Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أآذنا الله وأجارنا. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri wanda muka sa masa suna Masoyin Aljanna. Sananne ne a gurin dukkan musulmi cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, da ya halicce mu kuma bai bar mu haka nan ba. Don haka ya kallafa mu da wasu ayyuka wanda za mu ringa yin su yau da kullum. Sakamakon haka shi kuma akwai abin da ya yi mana tanaji bayan wannan rayuwa ta gidan duniya. Wannan abin da ya mana tanaji kuma ba wani abu ne, shine gidan aljanna. Subhanallah, lokacin da mutum yake cikin wannan rayuwa ya faɗi nan ya tashi nan, har wata rana wato za ta zo mishi, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a karɓi ran shi, zai mutu, zai je ya samu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma subhanahu wa ta'ala zai yi mishi hisabi akan ayyukan da ya kasance yana aikata a cikin wannan gidan duniya. Mutane sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda ranar tashin alkiyama za su karɓi littafinsu da hannun dama, akwai kuma waɗanda za su karɓi littafinsu da hannun hagu. Waɗanda za su karɓi littafinsu da hannun dama su ne masu babban rabo. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafin shi, bancin an gama yin hisabi, Allah ke cewa waje zahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi musu sakayya da gidan aljanna da kuma harir. Hariran shi ne kaya na alhariri, kaya na alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya musu a gidan aljanna. Siffan aljanna, yaya aljanna take? Sannan wani aiki ne mutum zai yi har ya samu babban rabo ya shiga cikin gidan aljanna? Wannan shine abin da za mu tattauna a cikin wannan halaka da kuma halakoki wanda za su biyo bayan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa, lokacin da aka gama hisabi aka shige cikin gidan aljanna, 'yan aljanna za su kasance a cikin hali kamar haka: muttaki'ina fiha alal ara'iki. Za ya kasance suna kishingiɗe, suna morewa, suna jin daɗi akan al'ara'ik. Shine gado wanda aka ƙawata shi, ko kuma abin zama wanda aka ƙawata shi da kaya masu kyau, da kaya kala-kala, da nau'i kala-kala, da launuka kala-kala. Gado na, wato gado na alfarma ko kuma abin zama na alfarma. Muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. A cikin gidan aljanna kuma babu rana, sannan babu sanyi, babu zafi a ce kai yau dai zafi ya yawa ko kuma kai yau sanyi ya yawa. La, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Suna cikin wannan hali a cikin zama na jin daɗi da kwanciyar hankali da komi da komi da walwala.
Akan haka kuma wadaniyatan alaihim dhilaluha, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a sauko musu ko kuma a kusanto musu da kayan itatuwa na marmari. Dhilaluha kenan, wadaniyatan alaihim dhilaluha ay thimaruha. Da haka za a karkato musu ko kuma za a janyo musu ko za a kusanto musu da kaya na marmari, sawa'an ko mutum yana kwance ne zai iya yanko abinci, ko kuma yana kishingide, ko yana zaune, ko ma yana tsaye. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhillat qutufa tadlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda. A cikin gidan aljanna za a zo ana musu, suna cikin wannan halin, za a zo ana musu yawo da alfidda. Akwai wanda suke musu hidima, za a zo da kwanuka na azurfa da kwanuka da kofuna na azurfa. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhillat qutufa tadlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat kawarira. Za a kawo musu wasu irin kofina, kofi ne amma na azurfa, amma azurfan wanda aka gyara ta aka getta ta har ta zama kaman kofi na glass, shine kanat kawarira. Kawariran kuma min fiddatin qaddaruha taqdira. Kawarir ne, kofi ne na glass amma kuma na azurfa, an gyara shi har ya zama kaman kofi na glass. Kawarir min fiddatin qaddaruha taqdira. A cikin gidan duniya wani lokaci da aka baka ruwa ko kuma abin sha a cikin kofi, idan ya yawa daɗin yakan rage, idan kuma ya yi kaɗan daɗin shi ma yakan rage. Amma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya saka ma mutanen gidan aljanna akan abin da suka kasance suna aikatawa, aka irin wa'annan kofina wanda cewa daidai yadda za su ringa ƙosar da mutumin da aka bashi. Wa'annan kwanukan ma da abincin da aka sa maka daidai abin da za ka wannan ƙoshi ne, babu ƙari babu rage. Gawari min fiddatin qaddaruha taqdira kenan. Shi Allah subhanahu wataala ya kaddara shi daidai yadda zai ringa ƙosar da su daga abinci, ko kuma daidai yadda za su ringa samun alirtuwa daga atash. Wa yutafu alaihim bi anatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, qawarir min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san. Subhanallah. Shine a cikin gidan aljanna za a ringa shayar da mutanen gidan aljanna ka'san. Ka'as a nan yana da ma'ana alhamr, shine giya. Za a shayar da mutanen da suke cikin gidan aljanna giya, amma wace irin giya? Ba irin giyan gidan duniya ba, irin giya ta aljanna. Ka'san kana mizajuha zanjabila. Giya ne wanda aka cakuɗa ta, tana da ƙanshi, tana da daɗi, wanda kamar idan aka sa jinja ko kuma idan aka sa citta, da haka kana sha ba kamar giyar duniya ba. Kowa san cewa wato ainihin giyar da take cikin duniya giya ce wacce akwai wari a cikinta, giya ce wacce ba ta da kyan gani, giya ce wadda idan mutum ya sha zai yi maye, giya ne wanda idan mutum zai sha bakin shi zai ringa wari, cikin shi zai ringa wari, cikin shi zai yi ƙato, cututtuka da dama za su kama shi.